جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
الله وبركاته. Yau Talata 18 ga watan ɗaya shekara ta 2022, wanda ya kamata mu fara cewa 15 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443. Allah ta'ala mai kowa mai komai ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu shi wannan littafi Mukhtasar al-Akhdari na babban malami Abdulrahman al-Akhdari, Allah ta'ala ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata muna cikin babin fi sahwi ne. Mun ji menene sahwi din, sannan mun ji abubuwan da ke sabbaba shi sujudin sahwi din, haka ne ko? Kuma mun ji karkasuwan sujudan gida biyu, akwai wanda ake kafin sallama ƙabli kenan, da kuma wanda ake bayan sallama ba'adi kenan. Mun ji jimillar sahawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa nau'i nawa ne? Biyar, haka ne ko? Wanda ya sa muka ambaci sabanin malamai dangane da shi shahau ɗin ko sujada, shin za a yi a wasu wurare banda waɗannan wurare guda biyar ko ba za a yi ba? Haka ne ko? Sannan kuma mun faɗi hikimar da ya sa Allah ta'ala ya kaddara sahau a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ne bayanai, inda muka kwana akan maganar wanda ya manta bai sujada kabli ba, kabli ta kama shi amma bai yi ba har ya sallama. Muka ji cewa idan bai jama ba da yin sallama zai sauri ya sujada. Idan kuma an ɗauki lokaci wanda Allah har ya bar masallaci ya shiga ba da hidimarsa, to sujada ta ɓaci amma sallan yana nan. Amma da ya zam sunnonin da ya bari sun kai uku ko sama da haka, to sallan ma babu ita. Ina jan nan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Wa man nasiya sujud al-ba'di sajadahu walau ba'da abin. Malam ya ce shi kam wanda ya manta bai sujada ba'adi ba, sujada ba'adi ta kama shi sai ya manta bai yi ba, malam ya ce sajadahu, zai wannan sujadan duk lokacin da ya tuna, ya ce walau ba'da amin, ko da bayan shekara guda ne. Kun gane ko? Mun ji cewa a baya ana sujadar ba'adi ne idan ya zamana an samu rafkanuwa ta hanyar yin ƙarin wani abu a sallah. Idan mutum ya ƙara wani abu a sallah, manje zai sujada ba'adi. Wala Allah sai ya manta, da ya ƙare sallah sai ya tashi ya ci gaba da hidimarsa. Shi ne nan malam ya ce da ya tuna bayan shekara ɗaya sajada, kun ji ba sallar zai sake ba, ya ce zai zo ne ya zauna kawai kabbara ya sujada nan guda biyu na ba'adi. Wannan a cikin mazhab kenan ta Malikiya, kuma wannan shi ne fahimtar shi Malam Abdulrahman. A sa'ilin da wasu malamai suna kallon tunda ne mantawa yi kuma an ɗauki lokaci, to babu buƙatar ya sake war sujada, Allah ta'ala dai kawai amshi ibada. Ko babu komai, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Haka nan sai malam ya ce wala yakunu, haka ne, wa man naqasa, haka ne, wa man naqasa farida, shi kuma wanda ya rakasa, bi ma'ana ya rage farale a sallarsa, farale ne bai yi ba, fala yujbar bihi sujud anha, to shi sujada a madadin wannan faralin baya isar masa.
Wato ba a ɗora masa a ce sai ya sujada. Ina ba da mun gani. Domin shi abin da zai gyara maka sallah idan ka bar farali shine ka yi zo da wannan faralin sannan ka yi sujada. Ina fata mun gani. Wa man naqasa al-fada'il, shi kuma wanda ya rage musfada'il bi ma'ana mustahabi, fala sujuda alaihi, babu sujada a gare shi. Kaga nan akwai magana hukunci guda biyu aka kawo. Wanda ya bar farali sujada ba zai wadatar ba, wanda ya bar masabi ba bukatun ya sujada. Me dalili? Na farko farali, ina fata mun gani, ƙarfin da ke cikin farali ko kuma rukuni sujuda ba zai ɗauke shi ba. Shi yasa za mu zo matsalar ilga, wato wurge da raka'a a gaba. Dama ana wurge da raka'a ne idan ya zama na an bar farali babu yanda za a yi ai idrakin shi. Misali, wanda sai da ya sallame ko sai da ya zo ya ƙulla raka'a na biyu sai ya tuna cewa a raka'an farko sujada ɗaya. Bai zana mai hukuncin sujada a sallah? Wajibi ne. Sai ya manta bai yi ba, yana sujada na ɗaya sai ya bashi, yana sujada ɗaya sai ya tashi. Da ya tashi ya karanta fata ya yi sura ya ruku ya ɗago, sai tuna akai ɗazu fa a raka'a farko fa sujada ɗaya ne. Zai ba da mun gani. To nan ba zai dawo ya ce ba zai sujada ba, a sai ya ci gaba kawai. Amma wannan raka'ar babu ita. Wace? Ta farko. Shi ne matsalar irga yadda raka'a ke. Da a ce da miƙewansa ne ya tashi, da miƙewansa ne ya yi sujada ɗaya ya ɗago, kila ya saba jalsatul istiraha ga jalsarsa kawai sai ya miƙe, zai fara karatun fatiha ko ba sai kai sujada ɗaya ne, to nan sai ya dawo. Ina ba da mun gani, sai wannan sujada, saboda wannan ƙarin da ya yi sai ya jada ba a ina ba da mun gano. To shi yasa a nan ya gaya mana idan mutum ya bar ruku ya bar faral kamar sujadan nan, har sai da ya shiga cikin wannan yanayin da ba zai dawo ya mai da wannan faralin da ya bari ba. Ina ba da mun gani. To sujada ba zai isar masa ba. Sai me? Sai wannan faralin. To tun da lokaci ya riga ya ƙware mishi, yanzu zai kwande min wannan raka'an ne. Saboda haka a maimakon idan azahar ne raka'a huɗu, raka'a nawa zai kenan? Raka'a biyar kenan. Da Allah na fahimta? Amma idan mustahabi mutum ya bari, wanda yake da yawa dama mana irin wannan sakacin, ka rinka lura da kyau. Wasu mu idan suke kabbaran har ma suka ce Allahu Akbar, to ba ka sake jin yi wani kabbaran. Ko ba ga wani ba ka sake jin yi wani kabbaran, musamman inda liman na ce Allahu Akbar kawai zai duka abin shi. Idan liman ya dago shi ma zai dago abin shi. To haka nan za ka samu mutum ko da shi kaɗai yake sallah, wani bai irin mafi muni ma wani karatun sallah ma bai yi mana. Mutum ya kabbara har baya haka kawai ya zo na dunkum haka abin shi, can jima ko Allah zai ga ruku, ba za ka ga bakin shi na motsi ba, kawai ya dago, ba za ka ga bakin ko wannan kuskure ne. Shi kuma yana a zuciya, ana karatu a zuciya ne? Ai ba a karatu a zuciya, tunani ake a zuciya. Kun gane? Ba a karatu a zuciya, tunani ne ake a zuciya. Allah ya taimake mu. Na sai ya ce me?
Sujuda. Yawa, wannan kasa wanda ya manta da misali.
Wa man naqasa fada'il ko fala sujuda alai, sai mala ya ce ba sujada a gare shi.
Eh.
Shine maka ce saboda mene? Ita shi fadil dama ka ji an ce fadila kamar wani falala, Wani ɗorin wani abu ne da zai kara maka ta goma shi ya kara maka lada. Ina fata mun gani. To idan baka yi shi ba, babu sujada a kanka, saboda bai kai ƙarfin da za a yi masa sujada ba. Shi ko farali can ya fi ƙarfin da za a yi masa sujada. Mun gane ko? Sai ce me? Wa man takallama
Wallahi.
afwan gashi, wala yakunu sujud qabli, sujada qabli baya kasancewa illa da tarki sunnataini, sai idan mutum ya bar sunnoni guda biyu, fa akthar, ko sama da biyu. Sujada qabli, idan da mutum zai bar sunna kwara ɗaya, ta ma ba sujada a kanta. Amma idan ya kai biyu shine ake sujada. Ɗauka misali, kaga kabbarbaran nan sunna ne ko kuma ka ce musabi, shi yasa an bar su ba sujada a kansu. Amma misali wanda ya bar karatun sura a mazhab ta malikiya, na ce ina danganta ga mazhab ta malikiya don kar mu je mazhab na malaman hadisi. Mun gane? Idan mutum ya sura, karatun sura sunna ne, tsayuwa domin karatun sura shi ma sunna ne, kaga sunnoni guda biyu kenan. Mun gane ko? To shine na malai ce wala yakun sujud qabli illa li tarki sunnataini fa akthar, ko sama da biyu. Wa ma sunnatul wahida, amma dan mutum ya bar sunna kwara ɗaya, fala sujuda laha, ya ce ba sujada gare ta, illa sirra wal jahr, sai inda ya bar asirtawa ko kuma ya bar bayyanawa. Idan mutum ya bar asirtawa, bi ma'ana wajen da ake asirtawa sai ya bayyana, ko kuma a'a wajen da ake bayyanawa sai ya asirta, to wannan duk da sunna ce kwara ɗaya, saboda ƙarfinta to ita akwai sujada a kanta. Ina fata mun gani. Shine nan sai yake gaya mana faman asarra, faman haka ne ko? Faman asarra fi muhallil jahri, wanda ya asirta a wurin da ya kamata ya bayyana, sajada qabla salami, zai jada qabli, saboda ana kaddara ya rage wani abu. Ai bayyanawa akalla muryar ka ya ɗan yi sama, wanda man sani cewa mafi ƙarancin bayyana karatu shine na kusa da kai, kai na kai ka ji kanka, sannan na kusa da kai wanda ya ɗamfare ka ya rinka jin kana karatu, shine mafi ƙarancin bayyana. Ina ba da mun gani. Mafi ƙarancin asirtawa kai ka rinka jin makunninka kana yi. Ina fata mun fahimci wannan. Wa man jahara fi muhalli sirri, shi kuma wanda ya bayyana a wurin da ya kamata ya asirta, sajada ba da salami, zai sajada badi, saboda ana kaddara ya ƙara wani abu. Ina fata mun gani. Sai malam ya ce wa man takallama sahiyan, wanda ya magana da mantuwa, sajada ba da salami, shi ma zai sajada badi. Duka dai wannan kiyasi ne akan kare-kare da muka yi magana a baya can. Amma idan ya yi magana ne da gangar, sai zan li'islahi salati ne. Idan maganan nashi dan gyaran sallah ne, da gangar yi maganar amma dan gyaran sallah ya yi, to babu komai a kan shi. Ina ba da gani. Idan na ce gyaran sallah, akwai yanayin da zai zama wato zai ba zai warantin sai an yi magana. Ana bin liman, mutum yana sallah tare da liman, liman ya rakkanuwa, an ce subhanallah ya miƙe, an sake cewa subhanallah ya koma ya zauna, wato ya dabirce dai bai san menene ya faru ba. To da ya ta subhanallah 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 ya rasa yadda zai, in ba shi bai gane ba, in ba ku kun kasa magana sai ya ce jama'a me ya faru? Kun gane? Ai kai kaza ne. Ko kuma in bai tambaya ba sai aka rama kallahu kayi kaza. Ina ba da mun gane. To magana a wannan yanayi ya halasta. Ina ba da mun gane wannan. Amma dai mutum yana sallah shi kadai, Sai samu matsala yana cikin sallah, tunda nan ana abin nan gefen bakin kasuwa ne, ko kawai ya zo wani mutum, misali wani mutum ya zo ya fakin mashin bai kashe ba, tana ta ƙara ta kai mai mashin ɗin nan ya cika bai. Kun gane ko? Kun gane ko? Kai mai mashin ɗin wani ta. Ana fa sallah ne. Misali. To faɗin cewa mai mashin ɗin nan ya dame mu ko ya cika fita bai bata mishi sallah ba. Madama ba da gangare yana faɗa sai tuna ai sallah yake ko, to sai ya gintse ya ci gaba da sallar shi. To shine nan mallam ya ce zai sujada ba mun gane ku? Na'am. Wa man sallama ku? Wa man sallama sahi, wa man sallama min raka'atayn sahiyan. Wanda ya raka'a biyu shi kuma sai ya sallama da mantuwa. An yi raka'a biyu. Da ya raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu ko a sallah mai raka'a uku. An zauna an yi tahiya ana sa ran a miƙe. Sai ya manta sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sajada ba da salam. Zai sujada ba a mun gane ko? Zai sujada ba a haka ne? Amma yana son ku hararo wani kandagarki da malaye mana a baya. Mai ta kandagarki? Aka ce idan mutum ya bar wajibi sajada bai wadatar. To sai gashi na wajibai ma ya bari rakawai guda biyu. Amma sai malam ya ce sujada ba da salam, zai sujada ba da me yake nufi a nan? Wato abin da malam yake nufi a nan zai ciko waɗannan rakawo'in guda biyu sannan ya sujada ba. Domin fomulan shine ba abin da ke ɗauke wajibi. Ina ba da mun gani balanta na wajibi. Kuma abin da muka karanta wannan nau'i na rafkanuwa yana cikin wanda shi ma manzan Allah sai sama yayi. Ina ba da mun gani kuma an gaya mana yadda manzan Allah yayi. Bayan yayi din an karar da shi da ya dawo ai kabbara ya mai da rako'in guda biyu sannan me ya sujada ba. Kun gane? Allah ya mana gudu. Na'am. Wa man zada fi salati raka'atan, haka ne? Wanda ya ƙara raka'a ɗaya a cikin sallah aw raka'ataini ko raka'a biyu sajada ba da salami, shi ma zai sajada bayan sallama. Sallah magariba sai raka'a huɗu ko sai raka'a biyar. Sallar la'asar sai raka'a biyar ko shida. Misalin dai irin waɗannan to zai sujada ba'adi. Na fata mun gane. Wato yana sallamewa sai tuna biyar fa na yi, ko aka karar da shi raka'a biyar fa kai, to zai sujada ba'adi. Amma man zada fi salati mislaha, wanda ya ƙara sallah a cikin ya ƙara kwatankwacin sallah, to shi batalat, sallar tashi ta bashi. Wato ya isha raka'a shida, na ya magariba raka'a shida ko ya isha raka'a takwas. Kun gane? To me yasa malam nan ya ce sallar shi ta bashi? Wato wannan yana nuni ya manta ma duniyan da yake ciki, bai ma san abin da yake ba. Wato abin da malam ya kaddara wannan tun daga farkon sallah har ƙarshen sallah, wato baya cikin hankalin shi, yasa malam ya ce sallar shi ta bashi. Domin wannan rakkanuwan ya wuce misali. Ina fata mun gani. Allah ya mana gudu. Wa man shakka fi salatihi, wa man shakka fi kamali, na wa man shakka fi kamali salatihi, sai ce a tafi ma shakka fi. Haka ne ko? Ya musafin nawa yake da na. Wa man shakka fi kamali salatihi, wanda ya shakka a cikin cikan sallan shi, ata bi ma shakka fihi, sai ya zo da abin da yake shakka a ciki.
Yanzu magariba muka yi, ya yi raka'a na uku, wala Allah ma yana cikin tahiya, sai da ta kokonto, wannan raka'a ta biyu ne ko kuwa raka'a ta uku ne? Na ba nan kaga yana kokonto akan sallan ya ba da adadin da ya kamata ya ba da ko ko bai ba da ba. To a tabi ma shakka fi, zai tashi sai ya zo da abin da yake kokonto a ciki. Kun gane ko?
Na'am.
Sai ya tashi sai ya zo da shi, sannan kuma wasa jada ko ba da ko haka ne?
A wa shakku fin nuqsani.
Sai ya ce to wa shakku fin nuqsani, shi shakka a cikin ragi ka ta haƙoƙihi, wato kamar gaskiyarsa ne, kamar tabbaci shi. Abinda malam yake nufi, kamar yadda muka ba da misali, raka'an nan uku ya kamata yi sallar magariba, kuwa raka'an nan huɗu ya kamata yi sallar isha. Sai da ya zo yana tahiya sai ke ta tunanin, hanya ku wannan ba raka uku ba ne a sallar asar kenan, ko ku wannan anya ba raka huɗu ba ne, ba raka biyu ba ne a sallar magariba kenan. Shine malam ya ce to a tabe ma shakka, zai zo da abin da yake kokwantan nan, cikon raka ɗaya kenan. Sai malam ya gaya mana, ka sani wa shakku fin nuqsan, duk lokacin da kake shakka akan ka rage ko baka rage ba, to ka ta haƙoƙi abin da zaka ɗauka kawai ka rage. Da wani gani, duk lokacin da kake shakkan na rage ko ban rage ba, abin da zaka ɗauka kawai ka rage. Shi yasa ya ce faman shakka fi raka'atin, zai baka misali ne rayayye akan wannan. Sai ya ce wanda duk ya kokonto akan raka'a ko a cikin raka'a, aw sajadatin ko a cikin sujada, a tabiha, zai zo da ita. Kamar yadda muka ba da misali a can, ya sujada ɗaya yana tunanin wannan sujadan ɗaya ne ko biyu, bai bar sha ɗaya yayi, ya sake yi. Wannan raka'an ta biyu ne ko ta uku, ya bar shi a ta biyu, ya ƙara yin wata. Ina fata mun gane. Bayan an gama sai malam ya ce wa sajada ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama. Sai ce wa in shakka fi salami, haka ne? Idan kuwa ya zan yana shakka ne shin ya yi sallama ko bai sallama ba, manya shi ne bai aune ba, kawai ya ga yana yanka yadi karen ta ba. Bai aune ba, kawai ya ga almakashi a hannun shari'a, a kai sallah ba. Kun gane ko? To a wannan lokaci shine malai ce sajada in kana qariban, ai sai aje yadin nan. Idan a nan kusa ne sajada, sai sajadan shi. Kun gane ko? Wala sujuda alaihi, babu kuma wani sujada da zai. Amma wa in qala, idan ya tsawo sai bayan ya gama yanka an ta samu shi kuɗin shi ya nutsu. Kun gane ko? Can sai ya nasa kai anya sallar da zuko na sallame ko ba sallame ba, mala ya ce batsala salatu, sallar shi ta baci. Ina fata mun gane wannan. Allah ya taimake mu. Wal muwaswis, mai kokwanto, mai waswasi, ya turkul waswasata min kalbi, yana barin waswasi a cikin zuciyarsa. Wala ya ati bi ma shakka fihi, ba za a ce zai zo da abin da yake waswasi a cikin ransa ba ko a cikinsa ba. Waswasi yana ɗaukar kamar ka ce taɗin zuciya, zuciyarka ya dinga taraddudi a kan abu. To maganin waswasi shine watsan tsiya da shi.
Da yawa akwai bayan Allah wanda Allah ta'ala yakan musu jarrabawa, wato ta rashin samun natsuwa a cikin zuciyarsu, wasu a cikin al'amuran ibadansu, wasu hatta a cikin mu'amalolinsu na yau da kullum. Daga shaidan ne asalinsa. Idan ko mutum bai ɗauki mataki ba, to sai ya zame masa ciwo a komai nasa, sai kaga yana neman ya zanza wattacce, tun yana yi a zuciya har sai ta kai ga yana furta. Shaidan ya rinka sa masa shubaha, zai ce kaza ga abin da ya nufin faɗa a zuciyar shi, amma shaidan sai sanya shi ya faɗi wani abu na daban. In karatun Ƙur'ani yake yi, abin da yake ƙoƙarin ya karanta, abin da ke shi a zuciyar shi daban, amma abin da yake karanta da bakin shi daban. Ana samun irin wannan. Wato shi yasa Annabi sai same mana hadisi, Allah ta'ala ya yi wa al'umma ta rangwame cikin abin da wato zuciyarsu yake masu waswasi a kai, matuƙar mutum bai faɗa ba ko ya aikata. Wanda ke da lalura irin wannan, aka tabbatar wannan lalurar ta aure shi, ko sakin matan shi yayi, bayan ya ce na sake ki, sai ka ce ce ah lalla me na faɗa? In gane me na faɗa? Sai ka ce ka sake ni, ce a wallahi ni ba haka nake nufi ba, to ana karɓar uzurin shi. Ina faɗa mun gane. To mai irin wannan lalurar shine wanda zaka ga ya zo sallah sai kabbaran har ba su 10, ya zo alola, a tada iƙama yana alola a sa'ai assalamu alaikum bai gama ba. Ba na samun irin waɗannan ba. To haka nan a cikin sallah kullum mutum sai karanta alhamdulillahi rabbil alamin, sai ake arrahmanir rahim, sai zuwa ko ka karanta alhamdulillah nan daidai ma alamina kace ko alamina. To wanda Allah ta'ala ya masa jarabawa da irin wannan lalura, matakin farko da zai bi na magance wannan lalurar, Annabi sallallahu ya gaya mana maganinsa. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu ya ce ina shaytana hala baini wa baina salati ko? Annabi ya ce shaydan, wani mutum ya zo ya ce Allah shaydan ya shiga tsakanina da sallah na. Annabi ya ce wannan abin da kake ji wani shaydan ne da ake ce mishi khinzab, shi da yake zuwa ya singa sa maka tunani, yana sa maka wasu wasi. Annabi ya ce idan ka ji haka sai kai tofi a hagunka ko watfal ala yasarika thalatha, ka je hagunka ka dan tofi sau uku. Na ba da mun gani. Sannan ka ce fata'awwaz billahi awwalan tukuna. Annabi ya ce ka ce a'udhu billah a matakin farko, kai isti'aza. In ka ce a'udhu billah sannan sai ka koma hagunka ka dan tofi sau uku, sannan ka ci gaba da ibada. Matakin farko kenan. Mataki na biyu shine kar ka waiga. Abin da ke nufi kar ka waiga, kar ka koma ka ce wai sai ka maimaita. In aya ne ka ji kaman baka faɗa daidai ba, ka ce sai ka sake aya. Ina faɗa mun gani. In fatiha ne ka ji kaman baka karanta ba, ka ce sai ka sake karantawa. In wata raka'a ne kake ganin kaman ka bata, ka ce sai ka bata. To ba ran da za ka yi sallah daidai kuwa, duk sallan ka sai ka yi kabli ko ba ina fata mun gane. To kaga wannan an shiga lalura. To ana ban mutum haka, to wannan taimakon shaidan ne, ba ran da mutum zai gyaru. Amma ka ɗanya abin nan ka fita ta kan shi, an jima ma ya zo ka fita kan shi, gobe ma ya zo, sai a waye gari ka warke, ka samu nasara. Amma matuƙar kana dawowa kana maimaitawa, za ka samu matsala. Na taɓa ganin wani mutum yana alula a nan masallacin Rimin Kambari da jima, ya zo da buta, ya zo wanke alulan nan, ya dirje kafan nan, ya dirje kafan nan, ya haka, ya haka. Wani dai Haka da ya ɗauki yake gwangwanan da fa shi bai alwala ma da buta saboda tsaban waswasi. Ya ɗauki kafan kawai sai tsumbula shi. Ya kada ya kada ya kada. Wannan duk abin da wanda ka ɗaura ma kanka, Allah bai ɗaura maka. Haka nan mutum za a sanya masa waswasi wajen tsarki. Ya dinga jin kamar wani iska ko wani abu ya fita ta duburan shi. Annabi ce da in ka ja ka ce ƙarya ne. Alwala na nan. To shi da mala yake ce mana wal muwaswisu ko? Mai waswasi ya turukul waswasa. To yana barin waswasi min kalbi a cikin zuciyar shi, wala ya ati bima shakka fi. Ba zai zo da abin da yake waswasin nan ko yake shakka a ciki ba. Ina fata mun gani. Walakin yasjudu ba'da salami. Haka ne? Sai dai kawai zai sujada ba'adi. Sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsan. Sawa'un ya shakka ne a cikin ƙari ko a cikin rage. Wannan fa ana magana ga wanda yake arif, abin ya bijiro masa ne. Amma wanda ya zan duk sallan duniya haka yake, to shi ba maganan maimaita, ba maganan sujada ba'adi, ba ko maganan abin nan. In ba haka ba duk sallar sai ba'adi kenan. Mun gane ku? Wanda shakka ya aure shi kamar yadda za mu ji a gaba, to shi hukuncin shi daban ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa man jahara fil qunuti ko? Haka ne? Wa man jahara fil qunut, wanda ya bayyana kunuti shi kuma fala da alaihi, ba jada a gare shi, walakinahu yukrahu amduhu, sai dai an kyamaci ko an karhanta ganganta shi. Wannan mun yi bayani darasi ma musamman kan kunuti in za ku tana. Mazhab ta Malikiya suna kallon ana yin kunuti musamman a sallan asuba, kuma idan za a yi shi ana yin sa ne a ɓoye a raka'an karke bayan an ƙare karatun sura kafin a yi kabbaran sujuduku. To ana yi asiti shine sai malam ya ce da mutum ya yi a bayyane to ba za a ce ya sujada ba. Me yasa ya wannan magana? Saboda a baya can ya gaya maka idan mutum ya bayyana inda ake asirtawa zai sujada ba ali, idan ya asirta inda ake bayyanawa zai sujada kabri. Sai ya maka togaciya a nan banda kunuti. Ta ba da magana bai, saboda shi karan kanshi kunutin mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, bai kai suna ba ballanta na abin. Wannan in ka ɗauki waɗanda suke kallon ana iya yin kunuti a sallan asuba kenan, wanda bayanai sun riga sun gabata a farkon musulunci annabi ya kunuti sallan asuba, amma dai karken abin da manzon Allah ya bar duniya a kai shine baya yin kunuti a sallan asuba, sai dai ana kunutin nazila. Ina fata mun gane. Wanda bai darasi har ma mun faɗi kaifiyan da ake kunuti na nazila da ma misalai akan addu'o'in da ake yi. Ina fata mun gano. Wannan yasa Malam Said Sabiq a cikin Fiqh Sunna da ya buɗe babi sai ya ce wannan babi zai magana akan al-qunut fi salati subhi, sai ce ghairu mashru. Yace kunuti a sallar asuba ce ba shar'antacce ba ne, bi ma'ana ba sunna ba ne. Ina fata mun gane. Wa in kana ƴan uwanmu da yawa sun riga suna yi, amma wannan ba matsala ne kuma da zaka ce ba za ka bi mutum sallah a kai. Akwai shizu, akwai ahli sunna kaɗan wanda su ma suna yi. To in sun yi dan fahimtar su kenan tsakaninsu da Allah, wannan shi kenan. Amma abin takaici akwai ahli sunna da suke dan su bambanta kansu da wasu. Ko lokacin da aka samu saɓanin izalan Jos da izalan Kaduna ko? Su waɗanda ga duk wani sunna da 'yan Kaduna ke raya wato su ba za su yi. Kaga wannan kuskure. Ai ba dan su suke ba ko? Sunna kai sunna, kar kai sunna dan kowa, kai dan Allah kawai. Shine sai ka samu lada. Kamar yadda duk ibadan da za ka yi in kai dan wani baka da lada. Musamman kuma ibadan sallah. Allah ya taimake mu. Wa man zada as-surata fi rak'atayn akhiratayn, wanda ya ƙara karatun sura a raka'o'i biyu na ƙarke, shi ma ce fala sujuda alaihi, ba zada a gare shi. Ina ba da mun. Wala Allah me yasa ya ce ba zada a gare shi?
Saboda hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara karatun sura wani lokaci a rakawai biyun ƙarshe. Ina ba da magana. Me yasa annabi yake ƙara ni bayanin jawaz kenan ya halasta yi. Ina ba da magana. Shi yasa a nan sai ya ce to da ka ƙara to ba su jada a gare ka, dan annabi ya taɓa ƙara ko annabi yakan ƙara wani lokaci. Ina ba da magana. Sai ce fala faqad warada na'am. Sai ce me? Wa man sami'a zikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa fi salati, yana sallah, fa salla alaihi, sai yawa annabi salati sallallahu alaihi wasallam, ko fala shay alaihi, babu komai a gare shi, sawa'un kana sahiyan aw amidan. Daidai ne shin da mantuwa ne ya ce sallallahu alaihi wasallama, aw amidan koko da gangare yayi, aw qa'iman ko a tsaye fada, aw jalisan koko a zaune fada, ce fala su da alai, ba zada a gare shi. Annabin kowa da kowa, annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? To amma kaga dai ya kawo shi alma akan falasha alai, ba gare shi, babu komai a gare shi. To amma shin sunna ne? Da sunna ne to da malam ba haka zai magana ba. Haka ne? To me matsayin shi? Tunda mun ɗauka muna faɗa, annabi yana da girma, yana da kima, yana da daraja idan musulmi. Wannan yasa al'umma suke jin nauyi a ambaci Annabi Muhammad kawai mutum ya wuce bai ce sallallahu alaihi. Al'umma suna yadda cewa darajar annabi ya wuce haka, ko ba haka ba ne? To amma sai dai al'amarin abin da ya shafi addini da kuma ibada, to dole mu haƙura mu yi yadda annabin ya karantar. Ba mu fi annabin son kanshi ba, ba mu fi Allah son annabin ba. Sallallahu haka ne? Annabi ya yi sallah, haka ne? Sallallahu. Da aka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah a wajen ikama, akwai wani sahabi da aka ji ya ce sallallahu alaihi wasallam? Kuma shin a cikin sallar annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba karanta suratul Fatih? Shi huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai me? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya taba karanta wannan sura? Sabai sun taba karanta? An ji mamu sun ce sallallahu alaihi wasallam? Amsa sati mai za ku ba. Fa subhanakallahumma.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba, wannan ganyen ayaba mai tsayin nan.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Gwiwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan jini.
Gidan Annabi kenan tana shan wahalar aiki.
Ne ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.